بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna ranar Laraba ko 15 ga watan Zulhijja, hijirar manzo alaihi salatu wasalam shekara 1441, wanda ya daidai da 5 ga watan 8, haihuwa na Isa alaihi salam shekara 2020 idan hakan ya inganta. A wannan masallaci mai albarka na Masjidu Abdussalam ko da yake nan unguwar Rijiyar Zaki ko Ɗanbare ko Dubin, unguwar Wambai, unguwar Wambai. To mun haɗu ne domin a wani jerin gwanon lakcoci da Almajalisar Islami Hotoro ya shirya, wanda zai zama kamar gaisuwar sallah da ziyarar sallah. Malam Shamsuddin Aliyu, Allah ya saka da alkhairi, ya yi ƙoƙari ya faɗa mana meye talauci, kuma ya kama wasu abubuwan da suke sababa talaucin da wasu daga cikin magungunansa. Kamar yadda ku sani, unwanin shine mushkilatul faqri wa kaifa alajaha al-islam, matsalar talauci da kuma yadda musulunci ya bi gurin warware ta. Shin talauci matsala ne? Eh, duk da wasu har daga cikin musulmai suna wa talauci kallon ba matsala ba, musamman mutasawwifa, sufaye, wasu mahammara ba suke da talauci. To idan ka ce talauci matsala ne, za su yi maka kallon bambara kwai. To yana da kyau ka kafe maganarka, ka turke ta da ayoyi da hadisai yadda za su ce eh, dole za su haƙura su sallama maka ko, tunda inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Lokacin da aka samu ja'in ja, tunda akwai masu wancan kallon eh talauci matsala ne ko addinin musulunci. Daga cikin abin da yake nuna mana haka akwai hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, wanda kowa da kowa ya san shi, yana cikin Bukhari da Muslim. Buniyar islamu ala khams: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'i zaka wa hajjil bait wa sawmi Ramadan. Yanzu a ciki nawa mai kuɗi yake, nawa talaka yake? In kana da hali da lafiya, dubiyar za ka yi ko? In akwai kuɗi da iko, dubiyar mutum zai yi. Amma idan mutum talaka ne shi, sai ya uku ukun ma kuma kana sallah ciki yana kogi, kaga ai ko ba haka bane? Me yasa manzo Allah ya ce an kawo abinci ana jin yunwa a fara da abincin? To kuma wanda babu abincin fa in zai sallah, ya kake ganin wannan sallar? Akwai fa wanda yake tazarce ban an kai azumi, Allah ya rufa asiri. Kaga sai ga gaba ɗaya rukunan musuluncin ma suna neman su samu girgiza. Abu na biyu, malam ya mana ishara zuwa ga wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman tsarin Allah daga, kamar yadda ke cikin hadisin Muslim ibn Abi Bakrata, kowa yana karanta bayan ya idar da sallah ta farilla, ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa. Wannan hadisin Imam Nasa'i ne ya rawaito shi, hadisi na 1000 na 13,047, Imam Nasa'i ya rawaito shi. Manzo Allah ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri. Muslim ibn Abi Bakr ya ji mahaifinsa yana yawan yi, shi ma wata ran da aka idar sallah sai yayi, sai mahaifin ya ce ina ka ji wannan? Sai ya ce a gurin ka na ji. Sai ce to ni kuma da gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na je na yi ko da yaushe. Allahumma ya Allah, inni tabbas ni a'udhu bika, ina neman tsarinka, minal kufri, daga kafirci. Kafirci abin a nemi tsari ne ko ba abin a nemi tsari bane? Abin a nemi tsari ne. To me ya biyo baya? Wal faqr, da talauci. Yanzu abin da ya biyo bayan talauci, abin da ya biyo bayan kafirci, kace ba matsala bane saboda Allah. Manzo Allah yake neman tsari a duk salloli, da sahabbai suke neman tsari a duk salloli, kuma ya ce a'udhu bika min azabil qabr, ina neman tsarin ka daga azabar. Wato wannan ukun duk manya manyan matsaloli ne da ake neman tsari ko da yaushe. Allah ya raba mu da talauci. Yan masu albarka, hadisi na gaba hadisin Abu Huraira, shi ma mun faɗi makamancinsa saboda lokaci, na ga lokacin namu ya ja, kuma daman na ɗan kasa takardar ɓangare guda ya uku. Ɓangaren farko shine matsalar talauci.
Ɓangare na biyu, yaya za a magance, solutions ɗin da musulunci ya kawo, don ba daidai ba ne kai ta faɗan matsala kuma ka kasa kawo hanyoyin da za a warkar da su. Ɓangare na kuma wasu abubuwa da suka shafi wannan. To amma na san da wuya a ce lokaci ya ba mu wannan damar. Daga cikin abubuwan da suke nuna a addinance talauci matsala ne, tun a zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a gazwatu Tabuk, manzon Allah ya kira ga a zo a taimaka, saboda an kira wannan lokacin jeshul usra, lokacin ana cikin tsananin matsi na talauci da ƙarancin abin hannu. Yaƙin Tabuka ya taso, masu kuɗi suka ringa taimakawa, irin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, suka ringa kyauta ta bajinta, da manya-manyan sahabbai irin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Sayyidina Umar, manyan sahabbai. To akwai waɗanda su suna so su fita yaƙin. Kaga Allah ya ce wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Shi yaƙin an tashi fita ba wai da jikinka kawai zaka fita ba, a sai ka fita da kayan yaƙi. Ko sojojin Najeriya ba kuka suke babu kayan aiki ba? In ka je yaƙi babu kayan aiki, tun daga nesa za a watsar da kai, kwanjinka kawai baya aiki. Shi yasa manzo Allah ce ala innal quwwatar ramyu, ku sani ƙarfi shine harbi, shine ka jefa kana daga nesa ka huta kawai, abin ya je ya ta aiki a can. Amma ka ce sai an tura kwanji, kafin ka je da kwanjin naka an kayar da kai akan hanya. To dole sai da kayan aiki. To aka zo za a tafi, sai Allah yake lissafo wa'anda suke da matsala da wanda ba su da matsala. To sai fara da wa'anda kawai aka ɗaukewa zunubi, ba za a kama su da laifi ba. Yace laysa ala du'afa'i, babu laifi ga masu rauni wanda dama ƙira su Allah ya su ragwaye ne, yaƙi kuma ƙarfi ake nema, kagan an je kawai za a yi asarar rayukansu ne a banza haka. To wannan wanda ƙira su ba su da lafiya, ko guragu ko makafi ko masu matsala dai a jiki, ba su da laifi, ba matsala, ba su ba. Wala alal marda, haka marasa lafiya a daidai wannan lokaci. Wala alal ladhina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Yace da kuma wa'anda su ga ƙarfin a jiki, idan suka zo domin ka ɗora su ka ba su abin hawa da za a tafi, qulta sai ka ce la ajidu ma ahmilukum alaihi, babu abin da za a ɗora ku akai ku tafi wurin yaƙi. Tawallau sai su juya, wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i, idanuwan suna zubar da hawaye, hazanan dan ta kai shi da bakin cikin me Allah ya jidu ma yunfiqun, ba su da abin da za su kashe gurin wannan. Me ya janyo dan Allah? Talauci ne ya janyo. To tunda talauci yana da wannan matsaloli a addinin musulunci, shi yasa sai talakawan sahabbai suka haɗa kai suka ce ya kamata a je a kai ƙara. Eh, kamar yadda Abu Hurairah yake rawaito mana, hadisin yana cikin Sahihu Muslim, hadisin na 1375, 1375, yake cewa talakawan Madina, anna fuqara al-muhajirin ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqalu, talakawan muhajirai suka zo gurin manzon Allah suke ce masa, ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthur bil darajat al-ula wan na'im al-muqim. Ya manzon Allah, masu kuɗi, in an ce ad-duthur jam'i na dathur, dathur kuma shine kuɗi maɗuɗu, kuɗi mai nauyi, ba wai kuɗi abin a kuɗi sosai, eh, wanda ake gina masallatai, a gina makarantu, a gina santoci, a gina gidajen marayu, a gina abubuwa da yawa, wanda ake ɗiban nauyin marayu su yi karatu tun daga naziri har su yi PhD, suna ɗauki aiki a ba su kuɗi masu nauyi, irin wanda Sayyidina Uthman ya zo ya baje a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm, ko duk abin da Usman zai bayan yau, saboda wannan kuɗin da ya kawo na taimakon addinin musulunci ba zai cutar da shi ba. Irin wannan suka ce ya manzon Allah, wa'annan sun tafi da lada gaba ɗaya, wannan na'imul muqim, dhahaba ahli duthur bid darajat al-ula, masu kuɗi sun tafi da darajoji maɗaukaka, wannan na'imi da na'ima al-muqim madawwamiya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma zaka, me ya faru kuma, me ya faru? Suka ce qalu, sai suke bayani, yusalluna kama nusalli, suna sallah kamar yadda muke sallah, wa yasumuna kama nasum, suna azumi kamar yadda muke azumi. Azumin yi kutancen sallah da wannan ko da ta wannan da ta wannan. Sannan wa yatasaddaquna wala natasaddaq, suna sadaka ba ma yi. Suka ce wa yu'tiquna wala nu'tiq, suna yanta bayi, mu ba ma yanta bayi. Yanzu mai kuɗi kawai idan ya ji cewa network ɗin imani ya zo masa, Sai ya ɗauki kuɗin sa ya zuba aljihu, sai ya je gidan yari, sai ya ce ina wa'anda tsautsayi ya kawo su, kuɗin da za a biya musu na fansa ba mai yawa ba ne, sai ya tsamo su. To kuma manzo Allah ce man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda ya yaye wani mutum musulmi bakin ciki da bakin cikin duniya, Allah zai yaye masa bakin ciki da bakin cikin lahira. Haka duk wanda ya sare wanda yake cikin kunci, Allah zai sare masa duniya da lahira. Duk wanda ya sitirta musulmi, Allah zai sitirta shi duniya da lahira. To haka da kuɗin ka zaka yi abubuwa da yawa. Suka ce to suna yanta mu wa ma yanta. Yanzu ka ɗauki Bilal radiyallahu anhu, mumini ne number one ko? Duk azaba baya ɗar. Kaga irin su Ammar radiyallahu anhu, da azaba ta azaba ai sai faɗa abin da suke so a faɗa. Ya ga an kashe mahaifiyarsa, an kashe mahaifansa, to me ya rage? Azaba ta azaba sai ya faɗa. Amma shi su Bilal, shi yasa malamai suke cewa an zo ikira, wato an tilasta maka akan kai sabo, to akwai kana da mataki guda biyu. In ka ga zaka iya jurewa komai ta fanjama fanjam, in ka tafi kai shahada, in ka zauna ka samu babban lada, to ka jure ka kafe. Shine mataki irin nasuwa Bilal. A daka a daka, a ƙona, a ja a ƙasa, a sashi a cikin, amma yana ahadun ahad, abin da zai ƙona musu rai. To irin su Bilal fadda bayi ne su a gurin wasu. Sai na Abubakar radiyallahu anhu, sai na Abubakar radiyallahu anhu ya cire cash, ya je ya biya, ya siyo Bilal, ya inta shi. Shine ya zo ya zama ladanin manzo alaihi salatu wassalam, mai masa kiran sallah. Gaba ɗaya Bilal ɗin fa ya siyo shi, ya inta shi, ya samu damar bauta wa Allah shi shi kaɗai. Yanzu mutum nawa ne suke cikin tarnaƙin talauci wanda ibadan ma tana neman ta samu matsala ko? Amma da wani ya samu wata kyakkyawar zakka, sai ga masha Allah ustazi ya fito face face ma, wallahi eh sunna kana ganin ta zaka ce kai masha Allah taqwa hahuna. Allah ka sa mu dace. To suka kawo wannan karar. Kaga kenan me wannan hadisi yake nuna? Talauci matsala ne. Har ana zuwa gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai kuka saboda talauci. Saboda in kana mumini na gaske, tabbas akwai abubuwan da za ga muminai masu kuɗi suna yi, in kai talaka ne baka da halin yi. In mumini ne kai. Kamar yadda 'yan duniya suke ganin mutanen duniya masu kuɗi suna bajinta, suna hawa manyan motoci da manyan gidaje ko yana sha'awa. To haka mumini ma in ba shi da hali ya ga mumini mai ayyukan alkhairi zai sha'awar wannan, kuma wannan ba laifi ba ne. Manzo Allah ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la hasada illa fi ithnatayn. Ba hasada sai abubuwa guda biyu, ɗaya daga cikin ilimi mai albarka, ɗaya kuma dukiya mai albarka. An gani? To sai manzo Allah ke cewa afala u'allimukum shay'an tudrikuna bihi man sabaqakum wa tasbiquna bihi man ba'dakum. Shin bana koya muku wani abu ba da za ku ringa riskar wanda ya wuce ku? Duk wanda ya wuce ku za ku riske shi, wanda kuma yake bayan ku kuka wuce shi to ba zai kamo ku ba. Yace wala yakunu ahadun afdala minkum illa man sana'a mithla ma sana'atum. Ba kuma wanda zai zama fiye da ku, ba wanda zai fi ku falala sai wanda ya aikata irin abin da kuka aikata. Qalu bala ya rasulullah, suka ce ya manzo Allah faɗa mana. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa tusabbihuna wa tukabbiruna wa tahmaduna dubara kulli salatin 33 marra. Ku yi tasbihi, ku yi takbiri, ku yi tahmidi, ku ce subhanallah, ku ce alhamdulillah, ku ce Allahu akbar a bayan kowace sallah 33 uku. Wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya gabace ku, wanda ya wuce ka zaka kamo shi, wanda kuma ka wuce ba zai kamo ka ba, kuma ba wanda zai fiye da kai sai wanda ya irin naka. Kaga amma sai ake raina ko yanzu kawai wani in ya sallah ba ma ya jira ya wani subhanallah, kawai sai tashi gaba. Ka ji kima da falala da wannan zaka iya kamo mai kuɗi idan shi baya yi, ko ba haka ba ne? Zaka iya kamo mai kuɗi da wannan idan yana sadaka, tunda ai duk abubuwan da aka lissafa a baya sai manzo Allah ya kawo wannan a matsayin abin da kuma in kuka yi amfani shi za ku kamo wa'ancan. To amma inda gizo yake sakar, Abu Sa'id yake cewa faraja fuqara al muhajirin ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqalu sami'a ikhwanuna ahlul amwali bima fa'alna fa'alu mithlahu. Sai talakawan su kuma dawowa karo na biyu gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya manzon Allah, ai masu kuɗin fa sun ji abin da ka faɗa mana, formulan da ka faɗa su ma sun ji. To yanzu suna sadakar, suna yanta bayin, kuma suna subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. To mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ya ce dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan falala Allah ce da ke ba wanda ya so subhanahu wa ta'ala. Kenan idan Allah ya ba mutum kuɗi ya ba shi falala, Mai tarin yawa, musamman da in ya iya amfani da ita, za ta kashe babbar aljanna. Eh, bidarajatil ula wan na'imi al muqim. To wannan a taƙaice kenan ɓangaren matsala ta talauci a addinance. Matsalar talauci a duniyance, wai suka ce wai, Allah ya ba mu haƙuri don nima talaka ne. Suka ce wai talaka in talauci ya talauci, sai ka ganin ƙwaƙwalwarsa kamar ta ɗan samu matsala. Mun yi haƙuri gaba ɗayan mu, Allah ya raba mu da talauci. Ko Allahumma inna na'udhu bika min al-kufri wal faqr. Saboda kai da kanka zaka lura, sai ga wani kawai ya taho yana ta lissafi a hanya shi kadai. Ko ba haka za gani ba, ina ta surutu, ina ta zance. Wai me ya faru ne ne? Yanzu wani in ya fito tun safe bai karya ba, bai ci ba, ya nema ya rasa, zai koma gida kuma bai san me zai je faɗa musu ba, ga yara ga komai. Dole ka ga yana surutai. In ka ga limami sallah ta ɗaya yana rafkanuwa, ta biyu, ta uku. Talauci haka yakan iya taɓa tunanin mutum, ya ringa sa mutum kaga yana jin haushin kowa ma. Yanzu yanzu nan sai a faɗa ya tsiya tsiya da shi, ba ruwansa. Wani ma ce ina ma ƙahon ma a hannunsa yake, ya busa kowa ma. Ko ba ka je na faɗa wannan? Ya yi ta surutai kala kala, wasu surutan ma ka ringa jin kamar sabo yake yi. Yana cewa wai kamar mu kaɗai aka tsana, to wai waye tsane shi ne? Allah ya rufa asiri. Haka shi talauci yana da matsala akan harkar iyali. Yanzu matasa nawa ne suke son aure amma babu hali? Haka suna da yawa. Yana so ya aure amma ba hali. Allah ce wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Duk wanda ba su da halin yin aure su kakkame, su riƙe kan mutuncinsu har sai Allah ya wadata su daga falalarsa. Yanzu za ka ga yara wani lokacin kaga an sa aure an ɗaga, an sa an ɗaga. Wai me yasa ake ɗaga ne? Talauci ne duk mafi yawanci. Duk inda ka ji ana sa aure ana ɗagawa, watakila ko yarinyar maraini ya ce babu abin da za a mata gado da waye da sauransu. A cikin wani irin aure muke yi, sai iyayen yaya sun jigata sosai. Almuhim ba zancen wannan muke ba dai. Abin da muke magana, yanda kafin ai auren ma yake zamewa jidali. Da yawa matasa suna son aure, mazansu da matansu, amma talauci yana hana auren nan. Sai ga ana ta zuwa zance, ana ta zuwa zance, da haka sai abin da ba a fata ya faru, Allah ya kiyaye. Sannan idan an yi auren ma, wani lokacin talaucin baya haƙura, sai ya biyo har gidan auren. Wani lokacin a rasa abin da za a ci. Kuma ga malaman fiqh ma sun yi fatoyi da yawa cewa idan har ba shi da abin da zai ringa ci da ita, to za a iya raba auren, saboda za ta cutu. Shi kuma addinin musulunci la darara. To yana ji fa yana gani da matarsa, sai talauci ya ƙwace masa, sai a raba. Yanzu guda nawa ne aka yi auren aka samu aka biya kuɗin haya, da kuɗin haya ya ƙare, bayan da za a mai kuma haya suka tashe su, ita ta koma gidansu, shi ya koma shagonsa. Imana mata da miji wari da wari, duk talauci kenan. Haka a harkar zamantakewa aure yau da gobe, haka yara karan kansu. Shi yasa wannan fa ba wai a wannan zamanin ba ne, tun a zamanin can can dan kada Qur'ani zaga wannan da yawa. Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq, ku kashe ƴaƴanku. Wai fa ɗa ko uba da kansa, duk rahmar ɗa uba ko rahmar uwa sai ta kashe ɗanta ko ya kashe ɗansa saboda talaucin da yake da shi. Ka duba ga fa tsakanin ɗa da mahaifi ko uwa da ɗanta, amma talauci zai iya sawa ya juya wannan rahmat ta mahaifi ya sa ya kashe ɗan. Haka wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, ka ku kashe ƴaƴanku saboda tsoron talauci mai zuwa shi ma, in ji Allah. Duk talauci yana sawa ana haka. Na san za ku ringa jin abin kamar wani bakon abu ne na da can tun kafin zuwa manzon Allah, da manzon Allah ya zo aka saukar da ayoyi aka hana. Har yanzu ana yi, har yanzu ana yi. Ba ku jin labarin ƴan mata masu zuwa su haihu sai da ƴaƴan? Arziki ne sa suke haka. Har yanzu ana yi. Yanzu ana nan akwai ƙungiyoyi da yawa na mutanen banza da za a je a sami yarinya ta ɗauki ciki ta haihu a bata 250,000, 300,000. Arziki ne sa take wannan? Ai tsabar talauci ne. Abin da talauci yake sawa da yawa. Mu bar ɓangaren iyali haka, mu je ɓangaren ilimi. Yanzu mutum nawa ne suke drop out a makarantu kala-kala? Mutum nawa ne kake ganin su akan hanya, musamman mu a Najeriya da ake kashin dankali ha babba ha ƙarami? Eh, makarantun ma akwai na gwamnati.
Wanda daman sai wanda ya ayi nasu, wanda ba zai iya komai ba, shi da tura ɗansa can. Sai kuma inda Allah ya yi. Ka je ga maka aji guda yara 400. Ah, ba ku taɓa gani ba ne? Kuna wani kamar ba a Najeriya kuke ba. Ka dinga zagayawa kana gani. Ka je aji, shi malamin ma in ya shiga ba abin da zai samu a cikin ajin sai ciwon kai. Abin da kawai zai iya fitowa da shi kenan. To me zai ja yara a ciki? Kuma a wasu makarantun ma a nan yaro zai koyi shasha da sauransu, Allah ya kiyaye. To a hakan fa inda za a ce a kawo 150 ta wani abu, sai wani ya fita daga makarantar akan 150 a nan Najeriya da muke ciki ba. Saboda rashin zaluncin da ake daga arziki a ƙasa, ga wai sun babbake sun kakkame. Allah ya shirye mu da mu da su. To talauci yana sawa mutum yana so ya ilimi. Zaka je in kai hira da wasu, kai me yasa ka tafi shasha? Ya ce wallahi an zo qualifying, babu kuɗin da zan biya, bayan da za a yi. Ko ke me yasa kika fita kika bar gida? Me ya kawo kenan? Wallahi ni maraini ya ce, kuma karatu ya gagara, kuma kaza kuma kaza. Ka san ana mutum yana haifa yaya ɗebe sai rarraba su wa gidan neman me ake cewa neman aiki, ko a kai su aikatau, mazan kuma a tura su bara. Wasu da ana yi ne saboda talauci. To da haka ilimin da yawa kana so ka samu mai ilimi mai quality ma ba za ka samu ba. Ilimi mai quality ba za ka samu ba in kana ɗan talaka. Ta ina za ka samu? To sai ka biya. Yanzu ilimi na kuɗi ne, ko kuma ba wani abu ma, ko da ilimin addini fa, makarantu yanzu, makarantar islamiyya inda za a hadda Qur'ani, mafi yawanci in ka samu mai kwari sai ka kuɗin yana neman ya gagara talaka. Ta addinin musulunci fa, in ka samu makaranta mai kyau mai kwari, ba wai ta gama gari ba, ta rububi ta aje a gyara lokaci a taso, ko ka bar yara su tafi yawo. Ito a in aka bar suka tafi yawo zai sai ya fi ɓaci a can. Akwai makarantar da ba wai sai da kake zai ɗabo wani abu ba, kawai dai a kifin ɗinsa a can dai ya je i dawo. To in dai makaranta ce da za a yi karatu sosai, sai ga sai ka biya kuɗi. To mutane da yawa suna haƙura da ilimi saboda wannan. Yanzu talaka yana so ɗansa ya zama likita, kaga abin da kamar wuya wai gurgwa da auren nesa. Allah ya kiyaye mu. Haka ɓangaren tarbiyya ita karan kanta, yara nawa iyayen suke turawa neman kuɗi, kuma wata lalacewa da mutuwar zuciya. Kwanan nan aka samu wasu gungun 'yan mata wai sun fito yi wa iyayensu bara. Su sauran guda biyu ubansu ya rasu, su kuma sauran wai sun ga wa'annan ɗin in sun fita nema suna samu, sai ubansu ya kwanta a gida ya turo su. Allah ya raba mu da mutuwar zuciya. To da irin wannan da yawa tarbiyya ta lalace, yaro an mutu an basra unguwa, ba mai ɗaukar nauyinsu, ba inda za su yi, su buga nan, su buga nan, su buga nan, su faɗa mummunan hannu, shikenan. Kuma yaro in bai je makaranta ba dole zai ta yawo a gari, din da ya faɗa shikenan. Mafi yawanci in ka bibiyi wanda tarbiyyar su ɓata, zaka ji cewa mafi yawancin su da marayu ne da 'ya'yan marasa ƙarfi a mafi yawancin lokaci. Duk wannan akwai misalai da yawa, amma saboda lokaci muke tafiya da sauri. Sannan shi karan kansa garin, ƙasar da kake ciki, in kana talaka haushin juna kuke ji. Wani yasa kaga ɗan Najeriya yana tsino Najeriya ne? Mafi yawanci zaka ga duk in ka je waje, duk wanda ka gani zaka yana yaban ƙasarsa, amma shi ɗan Najeriya ya tashi wannan kaza ɗin ƙasa wannan ba cewa ne daidai ba ne, amma me yasa yake yi? Saboda ba a bashi abinci ba, ba a bashi tsaro ba. Ko ai babban security shine guda biyu, allazi at'amahum min wa amanahum min. To security nan guda biyu in ka same shi, alhamdulillah, sai ka je ka ta sauran abubuwan kuma ka nemi sauran. To amma ba wannan, ba wannan. Allah ya ba mu zaman lafiya. Hasashen da ake cewa manoma da yawa an hana su yin noma. Yanzu abinci ya tsadawa zai sha wahala? Talaka ne zai sha wahala. An ba a noma sosai ba, ga dole abinci zai iya yin tsada. Allah ke to yana cikin abin da ya sa kake ganin 'yan ƙasa sun tsani ƙasarsu, saboda ta tattoshe pros opportunities, chances na samun aiki, na samun ya za a zama a zauna lafiya, a samu rayuwa ko da takaddaran kada hamci. To wannan talauci duk yana sa wannan. Sannan talauci yana sa mutum ya ji cewa shi gaba ɗaya kamar ba shi da wata daraja, ba shi da kima, musamman a duniyar da ake capitalism ya yawa, an ra'su maliya, ba a ganin mutuncin komai sai kuɗi. Ya taɓa cin abinci mafi alkhairi fiye da wanda ya ci daga abin da inemo da hannunsa ya share guminsa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗa, ya ce wa inna nabiyallahi Dawud alaihi salam kana yakulu min amal yadihi. Annabin Allah, annabi Dawud, Allah ya kara masa yadda, shi ma baya ci Sai abin da ya nemo da hannunsa a matsayin na annabin Allah. To kaga wannan yana, idan ka gana ganin kai kamar wai kai dan gata ne, wai kai ka shekara 25, 24 da 5 da 7, 30, wani ma dan damsul basira har 30 da wani abu, kana cin wai har ci ake na bital mali, wai na gidansu shine na bital mali. To shi da tijo shi zai huta. To ai kai ma dai ka ji kai ma wani ne, kai ma mutum ne, ka ji kai ma namiji ne. Kuma wai a haka ba ana ci da shi a gidansu, wai kuma so yake ce musu wai shi aure yake so, ya isa aure. Ikon Allah. To kaga wannan hadisi yana me? Yana ƙara nuna cewa in kana da kishi kuma kana so ka ci mafi alkhairin abinci, to ka tashi ka nemi na kanka. Wanda aka bawa wannan ya san cewa abincin da yake ci ba a ce ba shi da alkhairi ba, amma bai kai wancan alkhairi ba. Ga hadisai nan da yawa. Daga ciki na Aisha take cewa sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance ummala anfusihim, masu aiki ne a karan kansu. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu, saboda tsabu kwadago da neman aiki, take cewa wa kana yakunu lahum arwahun faqila lahum law iktasaltum. Sai kasance in aka dawo daga gurin aiki, wancan ya dawo daga kadago daga nomansa, wancan ya dawo daga sassaƙarsa, wancan ya yi itace, wancan ya yi waye, in aka haɗu a masallaci sai ka ji an gane kamshin yana irin wani iri haka, saboda an dawo daga gurin aiki. Sai ake cewa me zai hana ku ringa yin wanka? Amma yanzu yayi samari, mutum ba shi da ko cika aljihu, wai har wani mai yake saya yake shafa a hannu saboda su ƙara laushi. Man da za a shafa a fuska daban, da za a shafa a tafin hannu daban, wanda za a shafa a jiki daban, wanda za a shafa a kafa daban, wanda za a shafa a kai daban. Mayuka kawai. Kana namiji wannan karke garma, Allah kaɗai san abin da za ka noma, amma sai ka koma kana shafe shafe kamar mace. Ka buge da shafe shafe wai kai kai kyau, hannu ya laushi. Allah ya kiyaye. To ka sani cewa in kai Ahlus sunna ne, to a wannan ɓangaren da ka kauce wa sunna. Sahabban manzon Allah kanu ummala anfusihim, kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ummala anfusihim, wa kana yakunu lahum arwahun faqila lahum law ihtasaltum. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari, hadisi na 2071. Sai da Aisha radiyallahu anha take faɗa. To na farko kenan a wannan ɓangaren, wato ana encouraging ɗinka ka tashi kai aiki. Abu na biyu da addinin musulunci ya maka shine ya hana ka kare na karamar sana'a. Ya hana ka me? Kare na karamar sana'a. Ka san yanzu da yawa in mutum ya kuɗi, kamar kisan da yawa mutane guda uku ko, al'ama wal aqra wal abras ko, kaga da sai kuɗi sai ko wani ya ce ai shi ya warithul mala kabiran an kabirin, ga da dukiya ne tun tare tare. To yana cikin ha'incin da masu kuɗi suke yi da algus. Idan mai kuɗi ya kuɗi, ya kamata ya tara samarin unguwarsu ya faɗa musu ɗaya yake. Shi yanzu saurayi in ya gan shi da babban mota da babban gida, gani yake wai a haka ya zo fa, bai san daga ina ya fara ba. Wallahi wani in ya faɗa maka da ina ya fara za ka yi mamaki. Wanda da za a nuna maka ko wanda suka san shi suka faɗa maka, sai ka ce ƙarya ne. Kamar yadda ka san za ka hau bene, duk tsawonsa daga ina za ka fara? Matakalar farko. Matakalar farko ina take? Dab da kafarka. Inda za ka ɗaga ka ce za ka sa matakala ta 12, sai ka tuntsira, ba taka ba ce. Taka ta farkon, sai ta biyu ta yi maka sauƙi, sai ta uku ta yi maka sauƙi, haka za a yi ta tafiya, haka ake yi. To mu yanzu na daga cikin matsalar mu shine raina sana'a. Addinin musulunci ya fatattaki wannan. Shi yasa manzo alaihi salatu wassalam yake faɗa kamar da cikin hadisin Abu Huraira a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 2262. Manzo alaihi salatu wassalam yake cewa ma ba'atha Allahu nabiyyan illa ra'al ghanam. Allah bai taɓa turo annabi ba face yayi kiwon dabbobi. Ba mu da lokacin da za mu yi bayani akan hikimar da yasa annaba suke kiwon dabbobi, amma a dunkule, wanda ya saba da tarbiyyar dabba, tarbiyyar ɗan adam za ta yi masa sauƙi. Manzon Allah ya ce ba a taɓa turo annabi ba face yayi kiwon dabbobi. Sahabbai suka ce wa anta, kai ma manzon Allah kai? Abin mamaki, khairul khalqi ajma'in sallallahu alaihi wasallam, mafificin halitta, yana faɗa cewa Allah bai turo annabi ba sai ya kiwon dabbobi. Suka ce kai ma kai manzo Allah? Fa qala, ya ce na'am, kuntu ar'aha ala qararit li ahli Makka. Ni ma na kasance ina yin kiwon dabbobi akan wasu 'yan kuɗaɗe da ake bani ga ahlin Makka. Ba ma nasa ba fa, dabbobin ba nasa ba, yayi kiwo a biya shi. Amma kai yanzu kana zaune, ba za ka iya shoshaina ba, ba za ka iya yankan farshe ba, ba za ka iya zuwa gida gida kana cewa shara ta cika ba. Amma a gaban ka za a zo almajirin unguwarku ya fara ta gidanku yana yi, wata ran kana gani kana gani sai ya zo.
Har ya zama wani unguwar, kai kuma kana zaune saboda ka raina karamar sana'a. Kuma gashin da aka faɗa ɗazu, duk abin da ka ci bai kai wanda ka samu da hannunka ba. Ko Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wannan, shi kuma wa ma yantiqu anil hawa, manzo Allah baya faɗa son zuciya, in huwa illa wahyun yuha. Dan haka ka sake ka raina karamar sana'a, ka ringa jin kunya a ɗauka a baka, ba ka ji kunyar yadda za ka nema ba. Kunyar nema da muke ji wannan a kore ta, a yaƙe ta. Ba a raina sana'a matuƙar ba ta cutar da kowa ba. An gane? Sana'ar da ba a so ita ce wacce za ta cutar da wani. Duk sana'ar za ta cutar da wani ko ta cutar da kai karan kanka, to wannan ba a santa. Amma sana'a ba za ta cutar da kai ba ta cutar da wani ba, koya za ta baka, je ka nema. Alqalilu ila alqalili kathir. Kaɗan ka haɗa da kaɗan sai zama mai yawa. Haka abin yake. Da kaɗan kaɗan kai yanzu ba dai ola ka haife ka ba ɗan ranar farko, yanzu za ka lissafa kwanan ka nawa a duniya ko wannan kwanan naka haka gaba ɗaya ka turo maka shi da sakan sakan ya haɗu ya minti minti, ya haɗu ya awa awa, ya haɗu ya wuni da dare, ya haɗu ya kwana da sati, ya haɗu ya wata, ya shekaru. Da kaɗan, bit by bit ake yi. Da haka kar mutum ya raina sana'a ko yaya take. In yana jin kunya anguwa sai je wani gurin. Mun ce famshu fi manakibiha, a zazzagaya, a zagaya. Hadisai da yawa daga ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana kan da yake cikin hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, shi ma cikin Sahih al-Bukhari, hadisi ne 2074. Manzo Allah ce la an yahtatiba ahadukum huzmatan ala dhahrihi khairun min an yas'ala ahadan fayu'diyahu aw yamna'a. Ice ɗayan ku ya je yayo itace riki riki ya ɗoro a gadon bayansa, ba shi da wheelbarrow, ba shi da jaki, ba shi da abin ɗorowa, ya zama gadon bayansa zai ɗorawa. Khairun, ya fi masa alkhairi, min an yas'ala ahadan, akai ya zama sojan baka, ya je yana roƙo, yana maula, yana tasiri, yana ta balarabe, yana Allah ya baku mu samu. Fa yu'tiyahu aw yamna'a, an bashi ko ba a bashi ba, komai yawan abin da aka bashi, wancan ya fi alkhairi. Saboda idan kai aiki, kai ma ka nuna kana da amfani, kai wani sabis, wasu sun karu, kai ma kuma ka karu da su. In kowa ya tashi ya aiki, sai ga abubuwa da yawa sun yi kyau. Ko share unguwa ka sa ka share, in aka baka wani abu, kaga unguwa ta tsafta, ta yi kyau ko ba ta yi ba? Aka ɗauki wani abu ka baka, kai ma zaka ji daɗi, zaka ringa jin kuma ka cancanta. Wancan ba zai maka kafafa ya raina ka koya ma gori ba, saboda gumin ka ci. Amma duk yawan abin da ake baka bai kai wannan alkhairi ban ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗa. Lokaci kuma a gurguje, sai mu wuce wannan gaba a gurguje. Amfani da lokaci, akwai hadisai da yawa da suke magana akan amfani da lokaci, amma bari mu ba mu wata magana ta Abdullahi bin Mas'ud. Da malam ya kawo yake cewa magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da tabbata shine magana ta Abdullahi bin Mas'ud, tana cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba, hadisi na 35,704 a Musannaf na Ibn Abi Shayba. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa inni la amqutu ar-rajula an arahu farigan laysa fi shay'in min amali ad-dunya wala fi amali al-akhirah. Ita wallahi sai na ji na tsani mutum, na gan shi baya aikin komai, dan zaune gari banza, dan dumama kujera, dan kashe wando, shi ba aikin duniya ba, shi ba aikin lahira ba. Shi mumini, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. Ni'imomi guda biyu da yawa a cikin mutane suna damfar kansu, ana damfar su, ana dafkar su: asihatu wal lafiya da lokaci. Duk za su tafi gaba ɗaya, ba sa zama permanently. To Ibnu Mas'ud ya ce wallahi sai na ji na tsani mutum, sai ga mutum ya sako, ka gan shi ba a cikin al'amarin duniya ba, shi ba al'amarin lahira ba, ba abin da zai amfani da shi a duniya yake ba, ba abin da zai amfani da shi a lahira yake yi ba. To ka san cewa duk in ka kai gaya ya kai gaya baka da aikin yi, to wallahi ka zama tsami, ka zama tsami, saboda ka zama dan Allah ya baku mu samu. Sai mu je gaba ta uku. A wannan gabar ta farko, neman na kai ko an sa ka neman kanka. Mun yi gaba ta farko shine an encouraging ɗinka, an zabar da kai kai aikin. Gaba ta biyu, kakkare na sana'a. Gaba ta uku ita ce wato addinin Musulunci ya kushe roƙo. Addinin Musulunci ya kushe roƙo, kuma ya ɗauki roƙo a matsayin saɓo ne da za a iya maka uquba tun a duniya da lahira. Shi roƙo da kake ji da gani a gurin addinin Musulunci saɓo ne kake yi, wanda uquba za ta iya biyo maka tun duniya har lahira. Bayan na faɗo wannan baka saurari hadisai ka je.
Abu Hurairah yake cewa tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yaftahu al-insanu ala nafsihi baba mas'alatin. Dan adam ba zai buɗe wa kansa ƙofar roƙo ba illa fataha Allahu alaihi baba faqrin. Sai Allah ya buɗe masa ƙofar talauci. Ka buɗe ƙofar roƙo, Allah ya buɗe maka ƙofar talauci. Allah ya kiyashe mu. Sannan manzo Allah ya ce ya'khudhu ar-rajula hablahu fayamida ila al-jabali fayahtadiba ala dhahrihi fayakula bihi khairun min an yas'ala an-nasa mu'dan aw mamnu'an. Wannan gaba mun fasara ta a wani hadisi dazu. Yace mutum ya ɗauki igiyarsa ya je kan duwatsu ya yi itace ya ɗoro a bayansa, ya fi masa alkhairi ya tambayi wani an bashi ko ba a bashi ba. Wannan hadisi yana cikin Musnad Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, hadisi ne 9411, kuma al-Arnaut wal Imam al-Albani sun inganta shi, Allah ya gafarta musu. Kaga kenan talauci daga cikin dalilan da yake kawo shi akwai me? Akwai roƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya buɗe ƙofar talauci, ƙofar tambaya, ƙofar roƙo, Allah zai buɗe masa ƙofar talauci. Hadisi na gaba daga Abdullahi bin Amr, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tahillu sadaqatu li ghaniyyin wala li dhi mirratin sawi. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi, hadisi na 1636. Imam Albani ya inganta shi. Manzo Allah ce la tahillu sadaqatu li ghani, duk wanda yake da hali mawadaci zakka bata halatta a gare shi ba. Idan ya ci zakka ya ci wuta balbal. Mai kuɗi ba sai in yana ɗaya daga cikin mutum biyar, kamar yadda manzo Allah ke faɗa wani hadisi la tahillu sadaqatu li ghaniyin illa li khamsatin. Sadaka ba ta halatta ga mawadaci sai mutum biyar. Na farko shi cewa li amilin alaiha, wanda yake shi aiki yake a ma'aikatar zakka, to nan an bashi albashi ba matsala, an bashi wal amiluna alaiha ko inna masadaqatu lil fuqara wal amiluna alaiha. Mutum na biyu shine wanda yake mujahidi fi sabilillah, ghazi ko, to shi ma wannan babu matsala. Ko kuma wanda ya fada cikin wal gharimina, wannan ya masa yawa, bashi ya masa yawa, ya zama ga kuɗin asura amma abin da ake bin sa ya nuna kuɗin da yake da shi, kaga ya zama talaka, shi ma za a iya bashi sadaka a ciki. Ko kuma a ba miskini, miskini ya bashi kyauta ko kuma ya siyar masa. To in banda wannan guraren guda biyar, duk wanda yake mai hali ya karɓi zakka to wallahi sai ya biya, da ya karɓi abin da ba nasa ba. Allah ya faɗi iya wanda za a ba zakka, ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabili faridatan min Allah. Ya lissafa bangarori guda takwas, ice zakka tasu ce. Duk inda aka ba da zakka ba takwas ɗin ba, an ba da ita ba inda ya halatta ba, kuma an ɗauke wa masu haƙƙi an hana su haƙƙinsu, to wani haƙƙin sai an mai masa da su ranar alƙiyama. An gane? To sai manzo Allah ce la tahillu sadaqatu li ghaniyin wala li dhi mirratin sawi. Sadaka bata halatta ga mawadaci ba. Haka mutumin da yake dhi mirratin, mai ƙarfi, sawiyin, lafiyayye, shi ma bai halatta a bashi sadaka ba. Kana garjeje gandame man ƙato, lafiyar kalau, idan karas, kafa karas, kunnan karas, ka zo kana roƙo, bai halatta man ka karɓa ka ci, ka ci wuta balbal. Ka raya ka buga duk inda ake nema ake ka rasa. To na musulunci ba zai bari ka tozarta ba. An gane? A wani lokacin za a iya baka, amma kana da ikon kai aiki. Sai kuma ka ku ɗauka wai sai wanda yake lafiyayyen kawai, ko mai nakasa in zai iya yin aiki bai halatta ya nemi me ya nemi sadaka ba. In zai iya yin aiki ya samu wani abu, ko kuma yana da kuɗin, tunda ai ba duk akwai makafi masu kuɗi ko babu? Akwai guragu masu kuɗi. To su wa'annan zakka ma ya kamata su fitar in kuɗin su ya kai na zakka, ba wai su zo suna roƙo akan hanya sun Allah ya baku mu samu ba. Da haka la tahillu sadaqatu li ghaniyyin wala li dhi mirratin sawi. Sadaka bata halatta ga mawadaci ban an bashi ya ci, in baya cikin biyar ɗin can to ya ci haramun. Haka wala li dhi mirratin sawi, lafiyayyen mutum mai kwari a jika wanda zai iya zuwa ya aiki, shi ma bai halatta ya karɓi sadaka ba. Haka manzo Allah ya lissafa lafiya kenan a matsayin dukiya ita ma, sai daidaita shi masu dukiya. Amma wani muna tafiya kwanaki a mota, sai wani ya zo ya tare mu, "Alhaji, da Allah da 500 zaka taimaka mana?" Sai na ce ni nake driver. Na ce a to ani ba ne alhajin ba, ga na nuna wani yayi na ce wannan ne alhajin. Sai ya koma ya ce, "Alhaji, da Allah da 500 zaka bani?" To har yayi ne ya bashi. Sai ya ce a to yanzu na baka 200 ba za ka karɓa ba? Ka san mace ce wanda za a bashi Ba zai ce me gutsurin nan ba ko? Kada za a baka, bari a baka abin da ake so mana. Sai ce yanzu na baka 100, ya ce a wallahi ba zan karɓa ba. Kaji ƙarfin halifa. Wai an bashi 200 har da wallahi ba zai karɓa. Shi ya yanke abin da za a bashi. Ya ce to ni kuma na fasa. Shikenan ya gaba shi ma. To ka ga mutuwar zuciya irin wannan. Ka ga mutum lafiyayye ya zauna yana bara. Kuma ga wani mara lafiyan kuma ya to yana neman, yana sana'a daidai gwargwado. To don haka mutum ya yi wa Allah butulci, Allah ya ba shi lafiya. Ba wanda yake da ido uku, kowa biyu ne shi, shi ma nasa biyu. Kafa kowa biyu tasa biyu, hannun kowa biyu nasa biyu. Wani ma in ka kalle shi sai ga wanda yake roƙa ɗin ya fi wanda yake roƙa ɗin ƙwari da lafiya da komai. To yau Allah butulci da wannan lafiyar da ya bashi, ya je nema mana shi ma. Bayan Allah ce famshu wa kulu min rizqihi fantashiru fil ardi wabtagu. Duk ka aje wannan ka zo kana roƙo. Ga filin noma nan iya ganin ka, in kana yanzu in ka fita koya zaka tafi wani garin sai ka ta ganin fili gashi nan filin Allah kawai malam. Yana jiran aje a dage a ta faman aikin noma. Allah ka sa mu dace. To yana cikin abubuwan da yake illolin sadaka a duniya. Wannan mun faɗa a duniya ko yana buɗe maka babin talauci, kuma ka karɓa ka karɓi haramun. Daga ciki akwai hadisin Abdullahi bin Amr, shi ma dai radiyallahu anhuma. Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu rajulu yas'alu an-nasa hatta ya'ti yawm al-qiyamati laysa fi wajhihi muz'atu lahmin. Hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Mutum ba zai gushe ba yana roƙon mutane roƙon da bai halatta ba, har sai ya zo ranar alƙiyama fuskarsa babu nama, ƙwarangwal. In ka ƙwarangwal a lahira, sign ne na wanda suka yi roƙo a duniya ba su cancanta ba. Ka san lahira, ranar lahira ana zuwa da kamanni daban-daban ko? In ga mai shanyayyen ɓangare, waye shi? Wanda yake da mata fiye da ɗaya amma bai musu me? Adalci ba. Inda wanda suke cikin duhu, munafikai ko? Ko lahu babun batinu fihi rahmatu wa zahiru min qabli al'adhabi yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum amani hatta ja'a amrullah ko? Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushrakum al-yawma jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha dhalika al-fawzul azim. Yawma yaqulu al-munafiquna wal munafiqatu alladhina amanu dhuruna naqtabis min nurikum. Ran da munafikai suna cewa ku jira mu mu karɓi haske daga nan, kaga suna hasken ya ɗauke kenan. In kaga mutum dan ƙarami a lahira kamar ana tattake shi, waye shi? Mai girman kai. Tunda ya girman kan sai a me? Sai a kaskantar da shi. Idan ga mutum fuskarsa haske, hannunsa haske, kafarsa haske, mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina. Haka dai akwai sign da yawa da zaka gane mutane da su ranar alkiyama. To idan ka ga mutum ya zo fuska kwarangwal ba nama kace ƙwace waƙa, Allah ya kiyaye. To ka san maroƙi ne wannan, maroƙi ne shi. To sannan kuma yana tara wa kansa wuta a jahannama. Tunda manzo Allah ya faɗa a cikin hadisin Abu Huraira da yake cikin Sahih Muslim, hadisi na 2446, ya ce man sa'ala an-nas amwalahum takathuran fa inna ma yas'alu jamran falyastaqilla min dhalika aw liyastakthir. Duk wanda yake tambayar mutane, ke roƙon mutane dukiya domin ya tara, takathuran dan ya tara, inna ma yas'alu jamran, to ya sani garwashin jahannama yake karɓa. Tunda an faɗa masa ya sani, falyastaqilla min dhalika aw liyastakthir, sai karanta roƙon ko kuma ya yawaita ruwansa, an faɗa masa dai me yake karɓa. Amma a ce wai malam makaho ya zo yana bara, aka zo ya ce a malam fa motar ka ce kake bara a gurin ta, ya ce wace daga ciki, jar ko fara ko bakar? A cikin motocin ma ba ɗaya bace ba, amma ya zo yana bara a gurin. Allah ya rufa asiri. To manzo Allah kuma yake faɗa mana ce al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla, wal yadul ulya hiya al-munfiqa was sufla as-sa'ila. Wannan hadisi yana cikin mai Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah ce al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Hannu na sama, hannu maɗaukaki, ba hannu sama ba kai, hannu maɗaukaki mai ɗaukaka ya fi hannu kaskantacce. Ice al-yadul ulya, manzo Allah ke fassara dan kai a wata fassarar ka ce to shikenan kai miƙo min ne haka ta ƙasa, eh ni kuma na kan karɓa ko ai za ka iya canza, ka san mutane da falsafa, ba wanda ya sa a ƙasa ko ya sa a sama ba. A gwaru-gwaru abin da ake nufi da hannu maɗaukaki shine mai bayarwa, hannu ƙasƙantacce kuma shine mai karɓa. Duk inda ka kai da gayu, inda ka kai da kwalisa, ka sani hannunka ƙasƙantacce ne in har yanzu karɓa kake yi ba bayarwa ba. Allah ya raba mu da ƙasƙanci.
To wannan ɓangare kenan na biyu shine mai ɓangaren addinin musulunci ya soki, ya kushe, ya yi tir da Allah wadai da roƙo. To akwai wata kisa da ake kawowa ta Shaqiqun al-Balkhi da shi da Ibrahim ibn Adham, abokai ne kuma bayan Allah ne, ana masa kyakkyawan fata na alkhairi. To shi Shaqiq ɗan kasuwa ne. To zai tafi kasuwancinsa, zai tafi fataucinsa na kasuwanci. Sai ya zo gurin abokinsa Ibrahim bin Adham, sai ya masa sallama, suka yi ban kwana. To ana sa rai zai je ya daɗe a gurin kasuwancin nan. Ba daɗe ba sai suka haɗu a masallaci. Sai ce, ah, ba ka tafi harkar kasuwanci ba? Ibrahim bin Adham yake tambayar Shaqiq. Sai Shaqiq ya cewa, eh wallahi wani abin al'ajabi na gani. Yace me ka gani? Ce ya ga wani da'irin kasih, wato wani nakasasshen tsuntsu. An je an sauka a wani guri, sai ya shiga wani kango don ya kwanta ya huta. To sai ya lura da wani nakasasshen tsuntsu ba iya komai. Sai yake mamaki, yanzu wani tsuntsun ya ake yake ci yake sha? Ya ake wani tsuntsun yake ci yake sha? Sai can yana zaune sai ya ga wani tsuntsun na daban ya zo ya kawo wani tsuntsun abinci nakasasshen. Ya ga dai a rana ya yi masa wajen sono yana kawo masa abinci. Kawai sai tattaro kayansa sai ya dawo gida. Me yasa? Shi ana sa lissafin Allah da ya ci da nakasashen tsuntsu zai kasa ci da shi ne a gidansu. Ice abin da ya dawo da kai kenan? Ya ce eh. Ya ce to kai kuma in ban da abin ka Shaqiq, ka kasa zama tsuntsu mai ciyarwa sai ka zama nakasashen tsuntsu. In za ka koyi da wani ya kamata ka koyi? Tsuntsun da yake tashi ya je ya nemo ya kawo, ko kuma wanda ya zama nakasashe ake kawo masa? An gane? To duk wanda ya zauna a gida yana jiran sai an kawo masa, ya zama nakasashen tsuntsu shi ma. Allah ya kiyashe mu. To sai na gaba, matsala ta huɗu a cikin ɓangaren mu na farko, wato yanda addinin musulunci ya kira ga mutum lalle lalle ya tashi ya ƙi talauci da kansa. Matsala ta huɗu shine addinin musulunci ya hana yin almubazzaranci kuma ya hana ƙauro. Ya hana almubazzaranci kuma ya hana me? Ƙauro. Saboda in za ka yi almubazzaranci za ka iya kashe dukiyar gaba ɗaya ka koma talaka. In kuma za ka yi ƙauro, kai sunanka mai kuɗi amma kuma rayuwar mai kake? Talaucin da ake gudu dai bai gudu ba. Ko mafi yawanci wanda za ka sana kuɗi ba ci suke bar me bambancin su talakawa? Kawai wannan kuɗin akawun ɗinsa da akwai kuɗi, wannan kuma akawun ɗinsa babu, amma dai inda ke shan wahalar rayuwa tare suke sha. To me amfanin dukiya? To shi sa addinin musulunci ya yi hani da wannan. Shi ma gurgur zan karanta mana aya ɗaya biyu da hadisi ko aya, bar mu haƙura ma da ayar, kawo ayoyin mu bar hadisan saboda lokacin. Allah ya ce walladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqtiru wa kana bayna dhalika qawama. Ina yaban wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Ya to yake cewa walladhina idza anfaqu, bayin Allah na gari suna wa'inda in suka tashi ciyarwa za su kashe kuɗi, lam yusrifu, ba sa wuce gona da iri, wa lam yaqtiru, kuma ba sa ƙauro, wa kana baina dhalika qawama, suna tsaka-tsakin haka ne. Iktisadi za yi abu wanda zai wadata kuma ba zai yawa ba, ba zai kaɗan ba. Haka Allah subhanahu wataala ke ban bayansa ya ce kulu washrabu wala ku ci ku sha ka ku yi almubazzaranci, innahu la yuhibbul musrifin, saboda Allah baya son masu almubazzaranci. Allah ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Kakka sa hannunka a kulle a wuyanka, wato rowa kenan. Shine abin da ake cewa yanzu hannun jarirai ko hannun dungulmi ko hannun wane ne da suke faffada. To kakka yi haka, ya zama baka kashewa kwata-kwata. Kuma wala tabsutha kullal basti, kakka saki hannun kuma gaba ɗaya duk abin da ya zo ya ta wucewa ba a je komai. Fataq'u da sai ka zauna ka zama maluman abin zargi. Ba shi ka zama abin zargi in kana da kuɗin baka kashewa. An ta cewa kai Alhaji matsolo kenan, kai Alhaji kankamu, ƴaƴan ka ma su ta surutai. In ma an samu marasa tarbiyya su ringa cewa in ya fasa sai su faso. Wani ya fasa away ya rasu, su kuma sai su faso gari. Allah ya rufa asiri. To kaga maluman kenan, mahsuran kuma za ka yi ta takaici kana cizon yatsa. Idan ka samu dama da yawa kai ta almubazzaranci har damar ta wuce ka zo ka talauci. To da haka ya ake so kai kenan, kai me? Kai tsaka tsaki. Akwai hadisai da yawa da ba su inganta ba, duk da akwai ingantacce guda ɗaya. Ka san hadisin ma ala man iqtasada, duk wanda yake da iktisari tattali ba zai talauci ba. Hadisi ne bai inganta ba ga manzo Allah, da ma'anarsa tana da inganci ko ma'anarsa ta zama mai kyau. Zai iya zama mutum watakila in Allah ya taimake shi na tattali In Allah ya kaddara ba zai talaucin ba. To sai mu zo kaso na biyu. Mun ce kaso uku ne ko? A gurin mun yi kasan farko. Kaso na biyu, idan aka ce kowa sai ya yi aiki, addinin Musulunci mace yana yaƙar talauci ta harkar cewa kowa ya tashi ya nemi na kansa, ya yaƙi talaucin da kansa. To an ce kowa sai ya yi aiki, akwai wanda ba zai iya aikin ba. Kamar marayu. In an ce maraya a addinin Musulunci shine wanda mahaifinsa ya rasu kafin ya balaga, ka ƙaramin yaro kenan ko ƙaramar yarinya. To ga wannan ba ma a sa rai za su nema. To ya za a yi da su? Ko irin matan nan da za ga cewa abin tausayi, an mutu an ba musu yaya takwas, tara, 10, kuma watakila ma mijin da ya rasu ya basu a gidan haya ne, kuma watakila ita ba ta yi makaranta ba, ta da wani certificate, balantana ta yi aiki, ba ta ma iya sana'a komai ba. Ya za da irin wannan? Ko dattijo da ya tsufa tukun ba zai iya aikin komai, ko ba shi da yan uwa ko wanda za su tallafa masa. Akwai ɓangarorin mutane da ba za su iya yin aiki su samo da karan kansu ba. To ya za a yi da su? To shine addinin Musulunci ya kawo wasu hanyoyin. Hanya ta farko ita ce kafalatul muslimina min al aqarib, masu hali a cikin dangi, masu hali a cikin me? Dangi su ɗauki nauyin talakawansu. Masu hali da dukiya a cikin dangi su ɗauki nauyin me? Talakawansu. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'din fi kitabillah. ‘Yan uwa su suka fi cancanta junansu a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan an soke wani tsari da ake kai da wanda aka haɗa ‘yan uwantaka bayan hijira, cewa wannan da aka haɗa ka ɗan uwa na Musulunci zai iya gadarka, za ka iya gadarsa. To bayan an zauna an sami insijami da daidaito, sai Allah ya maida cewa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'dhin fi kitabillah. Dan uwanka kai ka fi cancanta, shi fi me cancantar ka. Kuma Allah yake cewa wa abdullahi wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana wa bi dhil qurba. Ku bauta wa Allah, ku yi shirka da shi da komai, sannan kuma ku kyautata wa iyaye, sannan ku kyautata wa makusanta. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ati dhil qurba haqqahu, lallai ka ba makusanci haƙƙinsa, wal miskina wa ibn sabil. Kaga kenan makusanci yana da me? Haƙƙi, in ji Allah. Allah ya kira abin me? Haƙƙi. Manzo alaihi salatu wasallam yana cewa inna sadaqata ala miskini sadaqa wa ala dhirrahimi thintani sadaqatun wasila. Ka ɗauki sadaka ka ba matalauci, talaka, miskini, wannan kana da ladan sadaka. Amma in ka ɗauka ka ba mabukaci kuma ɗan uwa, to kana da thintan, lada ta ɓangarori guda biyu, ta ɓangaren sadaka kuma da ɓangaren sada zumunci. Sannan manzo alaihi salatu wassalam, kamar yadda ke cikin hadisin Abu Huraira da yake cikin Sahih Muslim, hadisi na 6665, yake cewa wani bawan Allah ya zo ke cewa man ahaqqu bi husni suhba, ya manzo Allah, ya fi cancantar kyakkyawar mu'amala da kyakkyawan zama da kyakkyawar kyautatawa? Sai manzo Allah ce ummuka thumma ummuka thumma ummuka thumma abuka thumma adnaka fa adnak. Ice mahaifiyarka, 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 sannan mahaifinka, sannan mafi kusanci, mafi kusanci. To ba a so ka zama inuwar giginya na nesa ka sha daɗi. Duk wani abu da za ka yi sai gida ya koshi ake kaiwa waje. Idan abin da za ka yi a cikin gidanku akwai wanda yake da buƙata, to shi ya kamata ka fara bawa. In kana da hali, talakawan yan uwanka sun fi kowa cancanta da sadaka ka fiye da kowa. Akwai hadisai masu tarin yawa. In mace ce mijinta, ko hadisin Zainab matan Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhuma, kaga za ta yi sadaka ita da wata Zainab ɗin ta daban. Suka je suke, sai take cewa Abdullahi bin Mas'ud, kaga zan yi sadaka, kai kuma gashi mutum ne mai ƙarancin abin hannu. Ta ce ka je ka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin ya halatta in baka kai da marayun da suke hannuna? Ice sai da ke ki je ki tambaya. Ta je ko ta samu Bilal, ta ce ka je ka tambayi manzon Allah, amma ka ce masa su wane ne. Da ya je manzon Allah ya ce su waye? Yace Zainab ce da wata mata. Yace ayyu Zainabi, wata Zainab din? Yace mata Ibn Mas'ud. Bilal ya tona asiri ko? An ce kai ya faɗi waye.
A tambaye sa.
Kaga maganar manzo Allah ce ai ta tura magana kowa. Ta tura magana kowa. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa aje a faɗa musu suna da lada biyu. Ladan sadaka da ladan sada zumunci. Da haka lallai ilalla wanda yake ƙarƙashinka ko ɗan uwanka ko makusancinka shi yafi kowa cancantar ka taimakawa in ba shi da hali. Kuma a hankalce ma, mutumin da in ya mutu zaka ci gadonsa, ko in ka mutu i ci gadonka, Kuma zai tozarta a duniya, kana ji kana gani ka rabu da shi kana kallon sa bayan kana da hali ka sauna, ai bai yi ba. Akwai gurare da yawa da addinin musulunci ya dora muku nauyi ma, ya dora musu nauyi dangi, kamar gurin kisan kai ko ba zai biya diya, dangin su za su ɗebo su biya. To don haka idan akwai talaka ko mara ƙarfi ko mara shi a cikin al'umma, ya kamata a ce wanda su fara ɗaukar nauyinsa, in ya kasa ɗaukar nauyin kansa, wanda zai fara ɗaukar nauyinsa su ne makusantansa. Wannan shine solution na addinin musulunci na biyu, wanda kuma akwai misali tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa innal ash'ariyina idza armalu fil ghazwi aw qalla ta'amu 'iyalihim bil Madina jama'u ma kana 'indahum fi thawbin wahidin thumma iqtasamuhu bainahum fi ina'in wahidin bis-sawiyyati fahum minni wa ana minhum. Inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim ne rawaito shi. Manzo Allah ke cewa su ash'arawa, kabila Banu Musa al-Ash'ari, sun kasance idan guzurin su yayi ƙasa a halin tafiya ko a Madina, ko kuma abincin iyalinsu yayi ƙaranci, in guzurin su ya ƙare shine armalu, guzuri ya ƙare ko abincin iyalinsu ya ƙaranci, sai su tattara gaba ɗaya, sai a taru, sai a tattara kowa abin da yake da shi, sai a tara a guri ɗaya. Kai wani kawo abincin, kai ma wani kawo naka, kai ma wani kawo naka, sai a tattara shi a guri ɗaya. To sai a raba bisa wiya daidai. Shikenan, da wanda ba shi da shi yanzu ya samu. Sai manzo Allah ya comment akan aikin nan nasu. Kaga sun yi aikin, manzo Allah yake faɗa ya suke yi domin me? Domin a kwaikwaya. Yace fahum minni wa ana minhum, suna wani ni nasu ne, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To irin wannan logic din yanzu sai ga mafi yawancin mutanen banza suna yin sa, amma mutanen kirki ba sa yi. Yanzu da za a ce akwai ɗan daudu a unguwa, in zai tashi yin wani abu ya zaka gani? Duk yan daudun gurin sai sun tabbatar bai ji kunya ba, ko ba gaskiya yi ba? Dan shi'a ɗayan ya tashi taro, yanzu wannan lecture da muke da ɗan shi'a ne zai da kaga taro. Su fa kwata a Kano fa ba wasu yawa ne da su fa, amma duk sun da su gangami za su tattara su cunkusa a guri. To da za mu ɗauki irin wannan salon na ash'ariyun, a ce ku yi gungu a cikin abokanku, duk wanda ya tashi aure kowa ya bakin ƙoƙari ya ajiye wani abu, sai ga aurensa lafiya lau, babu jigata a ciki, babu da yawa. Haka a cikin family, wani abu ya taso wani, kowa ya kawo, wani kawo, wani kawo, kowa daidai gwargwadon ikonsa, wala sai ga an warware matsaloli da yawa. Amma yanzu abin da ake sai a tsira wa mai ido, mai hali a zira masa ido, shi kadai zai yi, ko ba ka ake yi? Batun yana yin wanda zai iya kuma zuwa kure shi. To wannan logic din logic ne mai kyau. Manzo na ce ta'amul wahid yakfi al-ithnain wa ta'amul ithnain yakfi al-arba'a wa ta'amul arba'a yakfi al-thamaniya. Abincin mutum ɗaya zai ci mutum biyu, na mutum biyu zai ci mutum huɗu, na mutum huɗu zai ci mutum takwas. Shine logic na sharing, a ringa taimaka juna. Ka fito da abinci ba shi da shi, ku tare ku ci. Shi sa iyayen mu da sun gaji wannan, iyaye da kakanni. Sai a zo a yi ciyayya a unguwa, da wanda zai ci kaza a gidansa da jarmiya, da wanda zai ci bakan miya da kuka, sai a haɗa abincin, a ci na wannan, a ci na wannan. Ko ba ka ake yi ba? Shi wannan ya ci daɗi kuma ya ci ƙamiya miya, ko ne ya samu ya abin nan. To wannan logic din na ash'ariyun shine yanzu ya ɓace mana kwata-kwata, kuma ana shan wahala sosai. Me wato yana da misali da yawa, ba na so saboda na so na karasa wani point da nake so na kai, amma a gurguje wannan gurin kafin na wuce. Wannan tunanin na ash'ariyawa da manzon Allah ya comment akai cewa suna wani fahum minni wa ana minhum, suna wani ni nasu ne, wallahi yana magance abubuwa da yawa. Yanzu abin da ni kaɗai ba zan iya ɗauka ba, idan muka taru mu 10, kowa ya sa hannu ɗaya, ba ɗauka za mu yi ba? Akwai wanda zai ji abin a jikinsa, amma ni kaɗai ne fa. Shi yasa suke cewa wani yana cikin abin da yake nuna haɗin kai na al'umma, yana kuma faruwa ne daga family, sannan ya tafi ya zo unguwa, ya tafi har ya mamaye gari. Haka ake so. Wani bawan Allah zai rasu, da zai rasu sai ya tattara 'ya'yan, sai na so ya nuna musu abin aikace. In Allah ya hore masa 'ya'ya maza guda 10, sai ce gaba ɗayan su zo. Suka zo, ce kowa ya zo da sanda, kowa ya zo da sanda. Sai ce to shikenan, ya ce wa babban ya ɗauki sandar ya ɗaure. Sai ya ɗauki sandunan guda 10 ya ɗaure su. Sai ya ce waye kowanne ya tashi ya kare sandan nan. Babban ya tashi ya kici ya kasa. Duk gaba ɗaya 10 nan sanda a ɗaure guda 10 suka kasa karya ta. Sai ce to ku kwance sandar. A kwance. Sai ce ƙaramin tashi ka karya.
Sai ɗauki wannan guda ɗaya sai ya karya, sai ya wallare, ɗauki wannan guda ɗaya ya karya, sai da karya 10 gaba ɗaya. Sai ce musu, to kunu jami'an ya baniya idza i'tara khatabun wala tatafarraqu ahada ta'bal isiyu idza ijtama'na tafarruqan wa idza iftaraqna takassarat afrada. Yace ya ku ƴaƴana, duk sanda wani al'amari babba ya taso muku, to kunu jami'an, ku tattara ku dunkule guri ɗaya, wala tatafarraqu ahada, ka ku rarrabu kowa ya nasa. Yace a gaban ku dai kun gani a aikace, ta'abal isiyu idza ijtama'na takassuran, sandunan nan sun ki, sun gagara a karya su saboda mai sun tattara. Yace wa idza iftaraqna, idan kuma aka rarraba su, takassarat afrada, sai aka karya su ɗaya bayan ɗaya. To abubuwa da yawa gaske, abin da ya ci doma baya barin aure. In nawa ne ta so ka taimaka masa, kai ma naka ta so bai taimaka maka ba, gaba ɗaya sai abubuwan su cinye ku. Amma na sai ta so ka taimaka, na kai ta so ya taimaka, sai ku ta rayuwa cikin walwala. Yana ci abubuwan da addinin musulunci ya zo da shi na takaful ijtima'i da muke faɗa. At-takaful al-ijtima'i shine aka gina shi akan wa ta'awunu 'alal birri wat taqwa, lalle a taimaka juna, a haɗa ƙarfi da ƙarfi akan nagarta da tsoron Allah, wala ta'awunu 'alal ithmi wal 'udwan. Akwai misalai da yawa shi ma wannan, amma sai mu haƙura haka. Sai abu na uku da addinin musulunci ya yaƙi talauci da shi shine zakka. Na ga an gaji ko? Abu na uku da addinin musulunci ya yaƙi talauci da shi shine zakka. Zakka kuma idan aka ce, kamar yadda muka faɗa da su, in mutum yana cikin talauci ya yaƙi abin da kansa. Idan ba zai iya ba, danginsa sai taya shi yaƙin. To akwai wanda ba shi da dangi, ga talaucin, ga rauni na rashin lafiya, kuma ga rashin dangi, ko babu? Ana samun wasu, in ka je gidan marayu za ga su ga sunan marayu ne kwata-kwata, ba uwa ba uba. Ko wata mata ta zo ta gaya maka, ko ita ga ta nan an auro ta, mijin ya mutu, can kuma uwa da uba sun mutu, babu wani dangi gaba ɗaya, bata da kowa sai mutanen al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan ya za a yi da su? Akwai na su da yawa da ko kuma ga ƴan uwa amma su ma ba su da hali, ko ana hannu baka hannu ƙwarya. To ya za a yi? Sai dauri na mujtama na musulunci ya zo. Wannan shi ma kuma akwai hanyoyi da yawa da ake tattoshe wannan kafar, shine daga ciki akwai hanyoyin zakka. Innama sadaqatu lil fuqara, da zaman janyo wannan ayar, zakka ta fuqara'u ce, ba ni zan zaɓi wanda zan bawa ba, a sai wanda ya cancanta me a bashi. Dan haka Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan, ka karɓa daga cikin dukiyoyinsu wata sadaka, wace iri? Tutahhiruhum, wacce zaka tsarkake su, wa tuzakkihim, ka haɓaka su, biha, da wannan zakka. Sannan wa salli alaihim, kuma kai musu addu'a. Kenan duk wanda baya zakka, addu'arsa ba ta da tsarki. Wannan kai afwan, dukiyarsa ba ta da tsarki, dukiyarsa cike take da najasa. Saboda Allah cewa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Duk wanda baya zakka, dukiyarsa ba a tsarkake take ba. Wannan fa ma ya same ta ta halalun malal kenan ko, dukiyarsa ba ta da tsarki. Akwai hadisin Mu'adh radiyallahu anhu, kamar da Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya rawaito, shi ma hadisi ne da Bukhari da Muslim suka rawaito. Manzo Allah ya aiki, zai aiki Mu'adh zuwa Yaman, sai yake masa wasiya ce innaka sata'ti qauman ahla kitabin, ka sani cewa zaka je wasu mutane Ahlul kitabi. Fa idza ji'tahum fad'uhum ila an yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. In ka je ka kira su, abu na farko shine priority na addinin musulunci, fiqhul awlawiyat, wato abin da yake mafi muhimmanci da shi za a fara. Abu na farko da ka kira su zuwa gare shi ne ka kira su zuwa shaida babu wanda ya cancanta bauta sai Allah, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine jakadan sa wanda yake bayanin da ake bautar. Yace fa in hum ata'u laka bidhalik, in har sun maka da'a akan wannan, sun bi ka, sun shaida, fa akhbirhum anna Allah ta'ala farada alaihim khams salawatin fi kulli yawmin wa layla. Sai ka ba su labarin cewa Allah ya wajabta musu salloli guda biyar a cikin wuni da dare. Fa inhum ata'u laka bidhalik, in suka bi ka akan wannan, suka yi maka da'a akan wannan, fa akhbirhum anna Allah qad farada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Sai ka ba su labarin cewa Allah ya wajabta musu wata sadaka da ake karɓa daga cikin masu kuɗin su kuma a mayarwa da talakawansu. Hikimar zakka kenan. Saboda ba daban zakka ba sai a samu wasu ga kuɗi ga kuɗi, kuɗin yana neman maye musu yawa. Ko kamar yadda yanzu ka je asibiti za ga wani ciwon ƙoshi ya kawo shi, wani ciwon yunwa ya kawo shi. Eh mana, Mustapha Lutfi al-Manfaluti yake cewa a cikin littafin sanar al'abarat ko wani littafi daban, ya ce ya wata ne nishaɗi sai je ziyara gurin abokansa wanda suka yi primary. To ɗayan bai ci gaba da karatu ba da alama, kuma bai samu rayuwa ba ta warware sosai ba. Ɗayan kuma ya zama hamshaki, amma duk dai mate ɗinsu ne suna yara. To da ya je gurin ɗayan sai tarar yana fama da ciwon yunwa da abubuwan da abin tausayi. Ya tausaya masa ɗan abin da zai iya ya bashi. Sai ya koma gidan ɗayan, shi kuma ya je tarar ga abubuwa nan da yawa na alatu, kuma shi ma sai yake masa korafi, wallahi likita ya ce daina cin kaza, daina cin kaza, duk abubuwan daɗi ne an ce daina ci. Sai ya tausaya masa, shi ma ya masa fata alkhairi. Da ya fito suke cewa abin mamaki, yanzu da wannan mai kuɗin ya ɗauki abin da ya ci iya buƙatarsa, ragowar ya kai wa wancan talakan, to da wannan ba zai ciwon ƙoshi ba, wannan ba zai ciwon yunwa ba. To yanzu mafi yawanci abin da ke faruwa kenan, shi wannan sai ya ci har ya haɗama, ya israfi gurin ci, shi kuma wancan ya rasa abin da zai ci, sai wannan ciwon ƙoshi ya kama shi, wannan ciwon yunwa ya kama shi, daga ƙarshe dai kowa ciwon ya kama shi. Allah ya kiyaye. To ita zakka tana kawo daidaito, tana kawo daidaito. Yanzu da za a ce an bi wannan shawarwarin da musulunci ya kawo, duk wani wanda yake da ikon aiki, matasa da ake su ƙarfafa, kowa ya je, mai noma yana yi, mai kiwo yana yi, mai sana'a yana yi, mai kere-kere yana yi, mai kasuwanci yana yi, mai kwadago yana yi. A ga nan da wasu shekaru sai ga cewa wasu da yawa sun tattara abin da za su yi zakka. Idan sana'a ta yi yawa sai dukiya ta yawa, in dukiya ta yawa sai kuɗin zakka su yawa, in kuɗin zakka yawa sai fuqara'u da masakin su samu da yawa, sai a zauna lafiya. To shi sa addinin musulunci ba bai da zaman banza ba. Sauran za a yi zaman banza, za a toshewa wanda ba shi da halin yin aikin shi kuma kafa samu. To akwai maganganu da yawa akan zakka, amma dai wannan kaɗan daga ciki kenan. Akwai uquba ga wanda bai zakka ba. Zakka wajibi ce, in uwa masu albarka, zakka wajibi ce, uquba duniya da lahira. Uquba akwai ta duniya da lahira. Allah ya ce wallazina yakunuzuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatuqwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Allah ya ce wanda suke taskace adh-dhahaba wal fidda, zinare da azurfa, yala euro da naira da dala, saifa da dinar da junai da duk wani nau'in kuɗi su taskace, wala yunfiqunaha fi sabilillah, sanan ba sa ciyarwa akan tafarkin Allah saboda Allah. To kaga kenan an taskace ana ciyarwa babu laifi kenan. An gane wannan ma yana nuna cewa a nemi kuɗi a taskace, ko ba haka ba? Me laifin shine a taskace babu ciyarwa. Wala yunfiquna fi sabilillah, ba sa ciyarwa akan tafarkin Allah. Fa bashirhum, kai musu bishara, za su buɗe baki ta abin kirki suka, sai Allah ce bi azabin alim, da azaba mai radadi. Yaushe? Yau mai huma alai, har da za a yi musu lalas. An san lalas ko? Ga wanda suke matasa ba su lalas ba, shine a samu ƙarfe a sa a wuta, in ya ji a ɗona wa mutum. Ran za a musu lalas fi nari jahannam, yawma yuhma alaiha fi nari jahannam fatuqwa biha jibahum. Ran da za a yi musu lalas a cikin wutar jahannama, sai a soya ko ka ce a ƙona musu jibahum, goshinsu, wa junubuhum, da gefensu, wa ku kasance kuna taskacewa. To lalle wannan yana mana gargaɗi babba akan cewa duk mai dukiya kai ya taskace ta ya hana haƙƙin Allah a ciki. Malamai suka ce me yasa aka faɗi goshinsu da gefensu da bayansu? Suka ce saboda mafi yawanci idan mai hali ya hanko mabukaci, in baya so ya bashi, me yake fara? Sai ya ɓata rai, sai goshinsa ko ka ga ya murtuke. Abu na farko kenan, ɗaure masa girar sama da ta ƙasa da ake faɗa. Idan kuma ma ya matsanta, sai ikau da kai, kaga wajunubuhum kenan, ya bashi jamb. In ya ga ma ba zai iya ba, kawai sai ya juya, wa zuhuruhum kenan, bayansa. To shi yasa aka ce duk wannan guraren sai an ƙone su, duk sai an ƙone su da wuta. Allah ya kiyashe mu. Akwai hadisin da Abu Hurairah radiyallahu anhu ya rawaito, wani a cikin Sahihul Bukhari, hadisi ne 1403. Abu Hurairah yake cewa manzo Allah ce man atahu Allahu malan, duk wanda Allah ya bashi dukiya, falam yu'addi zakatahu, bai fitar da zakatta ba, muthilahu yawmal qiyamati shuja'an aqra'u, za a maida dukiyar ta zama ranar alkiyama ta zama kumurci mai kora, kumurci meme, saboda tsabar dafi za ga kansa kora kora yake.
Lahu zabibatani, yana da wani nama a kansa kamar ƙaho-ƙaho shi kumarshin. Ko a misalin da aka yi za ka ga duk kalle-kallen da kai na mace dai baka taba jin irin wannan ba ko baka taba ganin sa ba. Yudawwaqu yawmal qiyamati, za a zo yudawwaquhu yawmal qiyama, shi mutumin da ya hana zakka shi za wannan kumurcin zai kewaye masa, zai gewaye wuyansa ranar alkiyama. Allah ya kiyashe mu. Thumma ya'khudhu bilizimataihi, sai shi kumurcin ya ringa cakar kumatun mutumin, yana saransa, ya kuru yana cewa ana maluka, yana cewa ni ne dukiyarka, ana kanzuka, ni ne taskarka. Sai manzon Allah ya karanto wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum. Kar wa'inda suke rowar da abin da Allah ya ba su na falalarsa su ɗauka rowar nan alkhairi ce gare su. A'a, wallahi sharri ne gare su. Sai yutawwaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, za a rataya musu wannan abin da suke rowar da shi ranar alkiyama. Allah ya kiyashe mu. Akwai hadisai da suke nuna cewa tun a duniya ma ana samun fari da yawa saboda zakka da ake hanawa, bala'ai da yawa suna sauka saboda zakka da ake hanawa. Kuma malamai da yawa sun ce fassara wa 'yan kasuwa cewa daga cikin gobar da zaga ana yawan yi da asarori kala-kala, daga cikin dalilan da suke kawo su akwai mai hana zakka. Kuma baka ka ɗauka wa idan aka ce wai ka hana zakka an maka gobara shikenan an ɗauka a ciki, kamar yadda Bahaushe ke cewa zakka ta fidda kanta. Eh, ta fidda kanta, an samu asara a cikin dukiyar, amma fa wancan zakkar tana nan fa ana banka bashinta sai ka biya. Allah ya kiyashe mu. Haƙƙi na gaba shine, a gurguje zan faɗa mana haƙƙi uku huɗu saboda na gana jamu da yawa sai na haƙura haka. Akwai haƙƙi na gaba shine wasu haƙƙoƙi da Allah ya wajabta a dukiya wanda ba zakka ba. Kaga akwai haƙƙin maƙwabtaka. Manzo Allah ce la yu'minu man bata shaba'an wa jaruhu ja'i'. Duk wanda ya kwana cikin ƙoshi, maƙocinsa ya kwana cikin yunwa, kuma alhalin ya sani da halin ya taimaka bai taimaka ba, to nan bai yi imani ba. Sanyi ko wannan bai yi imani ba, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai rantsuwa da kake yi yanzu yanzu nan karanta kace wallahi zan yi, ko in kace wallahi zan yi sai ba kai ba, ko kuma kace wallahi ba za ka yi ba sai kai, to wannan ma miskini ya samu abinci. Malam Bahaushe kaji sosai. Yanzu yanzu nan karanta sai Bahaushe ya ce wai azumi ya hau kanka. Wani azumi? Ciyarwa ta hau kanka ne malam, kafin a zo kan azumi. Allah cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman fa kafaratu it'amu 10 masakin. Shine abu na farko a rama. Yanzu yanzu nan sai ya ce wai in ya natse wallahi azumi ya hau kaina, azumi uku. A'a, ba azumi ne akan ka ba, ciyarwa ce. E it'amu, ciyar da 10 masakin, turnana na miskinai guda 10. Ka ce na ce turnana ba dole sai manya ba, miskinai dai guda 10. Au kiswatuhum, ko kuma kai musu tufafi, au tahriru raqaba, ko ka yanta bawa. To yanzu babu bawa ko? Haka sai option guda biyu. Allah ce faman lam yajid, wanda ba shi da hali ba shi da kuɗi, fa siyamu thalathati ayyam, sai azumin kwana 3. Amma yanzu kawai dan tsallan baɗake da zuƙu sai a ce wai azumi ya hau kanka. Ciyarwa ce, rantsuwa kawai kaga in kai sai miskini da talaka su samu abinci. Sannan ka yanzu saboda Allah da ana fitar da ciyarwar rantsuwa da ake ta kafara rantsuwa. Ai ina ga kusan kullum a unguwa sai wasu masakin sun samu abincin ci, ko ba za su samu ba? Yanda ake da rantsa-rantsan nan ba kai ba gindi. Yanzu ne ce wallahi zai, wallahi ba zai ba. To inda har ana bi in ka saba kai wannan kafara, kaga ai masakin za su samu abinci. To kuma idan ka rantse din baka fitar ba fa, shikenan ya tafi, zaka yi istighfar kenan ya tafi. Bashi ne ake binka na miskinai. Mahiru, kakka je lahira kaga an ka maka bil da yawa, ka ce wannan fargan ina daga rantsan ka ne. Bil ɗin nan yana nan, ko da kai azumi ba shi aka ce kai ba, saboda kai kana da shi. Allah cewa fa man lam yajid, wanda ba shi da shi. Da haka akwai kafaratu zihar, shi ma a ciki akwai ci da miskini ko. Akwai kafaratul jima' fi nahari Ramadan, kafarar da ake yin an yi jima'i a cikin ranar Ramadan, shi ma a ciki akwai me shi da miskinai guda 60. Akwai kafaratu qatl as-sayd, eh ko idan kafarar da ake yi Idan an kashe abin farauta lokacin da ake cikin aikin hajji, kaga shi ma a ciki akwai ce da miskini. Akwai idan mutum ba zai iya yin azumi ba, wa alladhina yutiqunahu fidyatun da'amu miskin, da sauran abubuwa dai da yawa wanda haƙoƙi ne na addinin musulunci da ake fitarwa, amma ba kuma zakka bace. Wani source ne na samun talakawa gajiyayyu wanda ba za su iya nema ba, wanda ba zakka ba ne. Akwai kuma irin su alwaqful khairi da ake yi. Me alwaqful khairi? Shine a yi sadaka jariya tsayayya, wani guri na samun kuɗi. Misali, ka zo ka kamfani na pure water, misali ka ce to wannan kamfanin pure water, makarantar tarbiyya ta ya masu unguwar ne? Unguwar Wambai. Wannan kamfanin naka na pure water zai ringa ciyar da bukatun makaranta a tarbiyya ta unguwar Wambai. Kaga wani guri ne ka bayar, manfa'a za a ringa amfani da ita anan. To na kiransa alwaqf. Kuka ce kai wani wakafi, ka ba da wani guri da ake samun kuɗi da shi, ka ce to duk abin da ake samu a wannan gidan nawa na haya, wannan shagunan nawa, duk abin da aka karɓa a duk shekara na haya, a ringa ci da marayu 'yan makaranta, marayu makarantar primary kawai nake so a ringa ci da su a makarantar primary. Kaga wannan abin naka za a ringa ɗaukar nauyin marayu a makarantar primary kawai. Wanda ya wuce primary ya wuce wannan abin. To haka akwai kuma da zai ce wannan a ringa ci da miskinai nau'i kaza. To wannan shi ma yana da karanci a gurin mu gaskiya, wanda kuma babban source ne na hanyar da talakawa suke samun kuɗi tun tale-tale a tarihin addinin musulunci, wanda ya kamata a ce duk mai dabara ya yi wa kansa ko ya wa mahaifansa irin wannan. Haka ma wani gurin da aka yi shi ma kaga wakafi ne ai, wanda suke Allah ya saka masu alkhairi. To haka ake yi, a zo ai wani wakafi, wani abu da al'umma za ta ringa amfana. Eh, ba a ce na wane bane, amma na alfana al'umma ne. Haka ake. To shi ma wannan babban source ne gagarumi ma kuwa da ake samun kuɗi da shi sosai. Da mana da lokacin da mun kawo kisa Annabi Uthman, afwan, Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, da mana lokacin da mun kawo kisa Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, an ce har yanzu akwai ire-iren sadakar da ya tabi irin Ruma. Har yanzu akwai manya-manyan kamfanoni da aka gina da hotel-hotel kusa da harami, duk da wancan source din. Yanzu akwai babban account yana amsa sunan Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, haka shekara 1400 da wani abu. To haka ake so mutum ya yi wata sarka jariya da ta zama kafi. A gurguje, akwai alkhazanatul islamiyya bi mukhtalifin mawardiha, sanan baitul mal muslimin da ɓangarorin samunsa daban-daban, shi ma zai taimaka wa talaka idan wancan bukatun da aka faɗa bai rufe buƙatar su ba. Akwai sadaqatul ikhtiyariyya wal ihsan al fardi, sarka da mutum zai yi ta raɗin kansa, mutum ya raɗin kansa yana so ya sadaka ko?
Ta gaji ko? Solar ta gaji.
Nastamir? Mu ci gaba aka? Na'am, akwai sadaka da ake yi ikhtiyariya, dan raɗin kanka kai niyyar kana so kai sadaka, shi ma kai. Sannan addinin musulunci ya daidaita kowa. Ka san a wasu guraren sai a samu yan mowa da yan bora, an gane, kamar ma'anan a Najeriya ana samun wannan. A ƙa'idar addinin musulunci ya ba kowa dama ya nema, kuma Allah ya hore masa abin da zai hore masa. To amma yanzu in ka zo sai ga cewa a Najeriya akwai kamfanoni da ma'aikatan da ɗan talaka bai sai samu aiki ba. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu kafin ka ga an ce ana ɗaukar aiki a NPC, ka taɓa ganin tallan? Eh? An yi talla bana ko? A ta kasa irin wannan tallan zaka ga an zo an ce muku ana ci ana interview, kuma ana can daga gefe ana raba wasu ofa a gida. Wasu da interview, wasu da karɓe ofa a gida. To da irin wannan sai addinin musulunci ya ba kowa chance. Sannan akwai abin da ake yi na bibiyar talakawa. Kun sa zamanin sahabbai, kusan zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, duk dan da aka haifa, duk wanda ya kwana tashi yana da albashi. To da dai sources da yawa, a dunkule dai shine abin da kira at-ta'minul islami, wato samar da insurance na musulunci. Kaga shi ba wani abu zaka bayar ba, a'a, za a duba kana cikin mabukata ne, ba za ka iya yin komai ba, to sai a yi sourcing ɗin addinin musulunci ya maka so, ya samar maka da hanyoyin da za ka samu abin da za ka rufa kanka asiri. Ba za a bari ka tozarta ba a addinin musulunci. In dai an yi practicing ɗin addinin musulunci yadda ya kamata, to ba za ka ga cewa musulmi ya yi mai ba, ya tozarta. Akwai wasu abubuwa da na kawo da yawa, amma dai wannan ina ga sun isa. Sai in tsaya a haka a gurguje. Ina son ɗan yi comment akan wasu maganganu Da suka gabata. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai kuɗi ne shi ko talaka ne shi? Ya ga shiru. Mai kuɗi ne? A? Talaka ne? Eh? Duka biyun ne. Allah ya ce alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na wadduha ko wal layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala wal akhiratu khairun laka min al ula wa lasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman wa wajadaka dallan wa wajadaka 'ailan. Eh, me kuɗi ne ko talaka? Malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam guda uku ne akan status na kuɗi. In ka ce talaka ne a wani ɓangaren kayi daidai, in ka ce mai kuɗi ne a wani ɓangaren kayi daidai, in kuma ka ce kafaf ko kadaran kada hamshi ma kayi daidai. Eh, akwai ɓangaren da yake talaka ne shi, kamar yadda ayat ta tabbatar, wa wajadaka a'ilan, ya same ka a matsayin talaka, fa agana kuma ya wadata ka. Kaga an yi wannan matakin kenan, kuma an yi wannan matakin kuma a zahiri sai ma mun kawo ko kuntu ar'aha ala qararit li ahli Makka, ya kasance yana kiwo akan wasu yan kwabbai ga ahlin Makka. To suka ce hikimar yin haka shine haƙurin da ake samu na talauci. Shine hadisin da malam ya kawo mana na Sayyidatina Aisha radiyallahu anha, cewa take cewa ana yin wata ɗaya, biyu, uku, wata biyu a ga wata uku, amma a cikin watanni biyu, wato a ga wata, a ga wani watan, a ga wani watan, a ga wata biyu kenan cikin wata uku, amma ba ɗora girki a gidan manzon Allah ba. Wanda take fara dan yar wata ne, Asma'u radiyallahu anha, yake cewa ya khala, inna me kuke ci? Tace al-aswadan at-tamr wal ma, sai kuma abubuwan da ba a rasa wanda ake kawo masa na kyauta na nono da sauransu. To haka wannan state din yana nan. Ko manzo alaihi salatu wasallam yana kyauta da dabbobi tsakanin dutse da dutse, ba ma kirgawa ba, san iyakacin su ba. Ko ya kyautar dabba raƙumi 100, ko a yanka hadiya raƙumi 100. Yanzu kai an ko wani yanka raƙuma biyu da sallah gani ake ko hamshaki ne. To a ce maka an yanka raƙuma 100, ka san akwai su ko babu? Akwai su. To sannan kuma yana da rayuwa ta kafaf. To da haka in ka kalli matakan rayuwarsa, duk abin da ake samu ɓangaren haƙurin talakawa Allah ya hore masa ya samu wannan. Ɓangaren godiya ta masu kuɗi da sarka da masu kuɗi suke ta zahaba ahlud duthur bil ujuri, to shi ma wannan Allah ya hore masa ya samu wannan. Ɓangaren rayuwa ta kafaf shi ma kadaran kadaran shi ma Allah ya hore masa ya samu wannan. Daga baya ya kasance ma yakan ajiye matansa abincin shekara guda bayan fatahu Khaibar, ko abincin shekara guda. Sannan akwai magana cewa talauci jarabawa ce, kamar yadda muka faɗa, haka shi ma kuɗi jarabawa ne. Allah ce fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi, wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi. Sai Allah ce kalla, dan adamin da yake idza mabtalahu, Allah ya jarrabe shi, kaga mabtalahu ibtila'i jarabawa, fa akramahu ya girmama shi, wa na'amahu ya sa cikin ni'ima, fa yaqulu rabbi akrama, sai ganin cewa Allah ya karrama shi. Ha wani ma yana cewa mathal duniya mathal akhirah, eh wanda aka a duniya kaza a lahira. An ce wani kuturu ya dura shari'a ce tab da ba ai kaza kaza ba. Masalar duniya masalar akhirah, idan mutum yayi mai kyau a duniya zai ga mai kyau a lahira. Shine rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana. In Allah ya bashi dukiya maza ce ni'mal malu salihu lirajuli salih, kamar cikin Adabul Mufrad, madalla da nagartaccen dukiya a gurin nagartaccen mutum. Da haka kuma idan Allah ya jarrabe shi da talauci sai ya ringa cewa Allah ya wulaƙanta shi. Sai Allah ya ce kalla, wancan da Allah ya bashi dukiya ba girmamawa bace, wannan da Allah ya bashi talauci ba wulakantawa bace, duk gaba ɗayan su jarrabawa ce. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. To ina ga lokacin da dan yawa sai na haƙura haka. Abin da muka faɗa ne daidai, Allah ka ba mu ladansa, kuskuren mu Allah ka yafe mana. Wanda suka shirya wannan lakcoci Allah ya saka musu da alkhairi. Shugabannin wannan masallaci tuna kan liman da ɗawinuwar da yake duk kusan abubuwan da ake washe kake da nisa malam, da abubuwan da ake zagan shi a can wani lokacin ma ya riga na kusa zuwa, yana ƙoƙari da jajircewa akan al'amura, da shi da wanda suke taimaka masa gurin gudanar da masallacin, da Allah ya ba su ladan da ake samu akan wannan aiki. Allah subhanahu wataala ya sa mu cikin magada annabawa.
Allah subhanahu wataala ya albarkaci rayuwarmu, ya albarkaci ilimin da ya ba mu, wanda kuma suke ƙoƙarin zuwa su ma da tallafa masallacin ta hanyar halatta da supporting ta hanyar aljihunsu da shawarwari da sauransu ma, Allah ya saka musu alkhairi. Allah ya sa su cikin ladan wanda suke raya masallaci. Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billah. Kuma da kuka saurara gaba ɗaya, Allah ya tattara mu cikin ladan da abin da muka faɗa na alkhairi. Allah ka sa mu cikin masu aiki da shi kuma ka ba mu ladansa. Kuskuren mu Allah ka yafe mana, kuma ka ganar da mu gaskiya, ka nuna mana gaskiya a matsayin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana ƙarya a matsayin ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.